Allah wanda ke faɗi, faɗinsa kuma shine faɗi na gaskiya a bayyane ƙarara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Suratul Ankabut, farawanta da haruffan nan guda uku, alifun da lamun da mimun. Allah shine mafi sanin abin nufi da wannan. Allah yake tambaya, wai shin mutane suna tsammani ne kawai a ƙyale su don sun ce sun yi imani, don kawai kai musulmi ne, don kawai kai mu, sai kawai Allah ya ƙyale ka, sai Allah ya ƙyale mutane ba za a jarrabe su ba? Allah ya ce to wallahi mun jarrabi waɗanda wato suka gabace su. Don me? Don Allah Tabaraka wa ta'ala wato ya bayyana saninsa wanda yake ɓoye a kan suwaye masu gaskiya cikin imaninsu, wanda suke karɓan abin da Allah ya ƙaddaro musu, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala yake bayyana suwaye masu ƙarya. Don haka ana so mutum ya tsaya tsayin daka. Rayuwa abokiyar jarrabawa ce, ‘yan uwa musulmi. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah makaɗaicin sarki, ba shi abokin tarayya, yana faɗin gaskiya, yana shiryarwa zuwa tafarki. Wai shin ga wata tambaya daga Allah, wai shin kuna tsammani ne wato ku shiga aljanna kawai, kawai da dan kawai ku shiga aljanna, alhalin irin bala'i da masifa da mayata da kunci da tashin hankali da firgici da ya dirkaki al'ummomin da suka gabace ku, ba ku ɗanɗani irin wannan ba, waɗanda tsananin talauci da babu babu da rashi da kunci da kuma cutattaki iri-iri da bala'i sun mamaye su, sun dirkake su ƙwarai, suka shiga cikin raɗaɗi da tashin hankali, kai har sai da manzan Allah wannan lokacin yake cewa wato wanda sun girgiza rayuwar, sun kiɗima, sun girgiza, har sai da wato manzan Allah na wannan lokacin yake cewa, ya Allah, yaushe nasarar za ta zo ne? Yaushe buɗin zai zo ne? Allah ya ce, a ku ji ku fahimta, nan kusa buɗi ya kusa ya zo. Wani hadithul qudsi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa Allah yana mamakin bawansa daga ya kusan ɗebe ƙauna cewa abubuwa ba za su canja ba, alhalin tsakanin saukar yayewar da wannan bala'i ɗan ƙis wato ya rage. Sai dai kawai mutane ba su da haƙuri, ba su da haƙuri. Mutane yau sun zama kamar yara, ba ni ba ni, yanzu an yi an gama. Wannan ko ba zai taɓa wato yiwuwa ba. Ina kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah kuma manzansa ne, wanda ke faɗi, ka sani kai musulmi, ba cewa ba a cin nasara sai an yi haƙuri, ba a cin nasara sai an yi haƙuri, kuma buɗi da yayewa sai an shiga cikin wato baƙin ciki, kuma duk abin da ya yi zafi maganin shi Allah. Bayan kunci akwai sauƙi, bayan kunci akwai sauƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala kunci ɗaya ke ambata, amma sauƙin na nan wato da yawa. Allah ya ƙara tsira da aminci ga fiyayyen talikai Annabi Muhammad da alayensa masu girman daraja da sahabbansa masu martaba da kuma tabi'ai mutanen kirki da duk wanda kyautata koyi da su zuwa ranar sakamako. Allah ya sa muna daga ciki. Yawa musulmi, fassarar huɗubar ita ce kamar haka: fuskantar ƙalubalen rayuwa a mahanga ta wato musulunci. Yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri da wato bala'o'i da masifu da jarrabawa da suke fuskantar ku na wato rayuwa. Kuma ku yi ta ƙoƙarin wato ƙwaƙulo haƙurin, sai kun yi haƙurin, domin shi ne kaɗai hanyar samun wato nasara. Duk mutumin da ba zai haƙuri ba, to ba abin da zai iya cin nasara a rayuwarsa. Shi da kansa ma, ai kana ganin wanda suka kasa haƙuri da kansu me suke yi? Sai su sha guba sai su mutu, ko su kashe kansu da kansu. Saboda kai kanka sai ka yi haƙuri da kanka. Saboda haka duk abin da kake so ka ci nasara a rayuwa sai ka yi wato haƙuri. Ku ji, ku yi haƙuri bisa bala'i na rayuwa, da jarraba akan karan kanku, iyalinku, ‘ya'yanku. Kuma ku sani Allah ya san halin da kuke ciki. Kar ka taɓa da cewa wai Allah bai sani ba ne. Allah ya sani, jarrabawa ce. An yi haƙurin to an kusa cin jarrabawar, kuma wata rana sai labari. Masu hikimar Hausa suna faɗi cewa wai mai haƙuri yakan dafa dutse in ya so ya sha romansa. Ai kaga dai dutse ba a dafa shi. Ma'ana duk tsandaurin damuwa da mushkila, duk rikicin cuta, duk tsananin talauci, duk wata damuwa, to wata rana za ta zamanto ta narke, ta babu ita insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Amma fa inda imani, in an yi wato haƙuri. ‘Yan wa musulmi, ga tambaya, don Allah ku bani labari mana, da Allah ko kun taɓa ganin wani mutum ko wata baiwar Allah da ba su da wata jarrabawa ko damuwa ko da guda ɗaya? Duk kuɗin mutum, duk kuɗin mutum yana da damuwa, duk mulkin mutum yana da damuwa, duk lafiyar mutum yana da damuwa. Don Allah kun taɓa, ku bani labari, kun taɓa ganin wani mutum don Allah wanda shi bai da wata damuwa a rayuwarsa, kun taɓa ganin shi? Tambaya ta biyu, ina sake tambayar ku da Allah, in kun taɓa gani, a wace duniyar yake? Don mu je in akwai wata duniyar da ba wannan ba, to shi a wace duniyar yake wacce ba irin tamu ba, ya zamanto ba yi da wannan damuwa? Kai bari wannan magana, wallahi har ƙananan yara suna da damuwa. Har ƙananan yara, ƙananan yara suna da damuwa. Bal wasu ma ana haihuwarsu ne wato suna manne da juna. Wani a haife shi ba zuciyar ta yi rami, wani a haife shi makaho, wani a haife shi shi bai ma, shi yanzu ma ya shigo duniyar tukunna. Haba bawan Allah, ba ka gode wa Allah ba, kai wato haƙuri. Yan wa musulmi, ku yi tsokaci da zurfafa tunani akan wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa Annabi Muhammadu, ka faɗa wa mutane ya Annabi Muhammadu, ni ban iya mallaka wa kaina, ban mallaka wa kaina, ba na iya mallaka wa kaina wani abu na amfani wanda zan iya jawo shi ko kuma in tunkuɗe wata masifa ko wani bala'i, sai dai abin da Allah ya so. Ban isa ban da wannan ƙarfin. Yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ka faɗa musu, da na san gaibi, da ko na san gaibi, to da na yawaita alheri, kuma ba wani abin da zai same ni. Ai da ka san gaibi, zaka je ka shiga inda zaka je ka hatsari ne, ko zaka je ka sa jarinka ne inda zaka waɗi, ko zaka je ka auri matar da za ta yi ci maka mutunci ne, ko kuma zaka yadda ka haifi ɗan da zai zamanto mara ladabi ne, lalatacce ne, ko zaka yadda ka shiga harkar da a ƙarshen ta zaka yi da na sani ne. Kun ga babu, duk wayanka baka da wannan, sai dai ka koma ga Allah. Ka faɗa musu ya Annabi Muhammadu, ba na iya mallaka wa kaina wani abu na amfani ko in tunkuɗe wa kaina wani sharri, sai dai abin da Allah ya so. Da Allah maɗauka, da ko na san gaibi, da na yawaita alheri. Dan Allah, in ka san gaibi zaka zama talaka? Addin da za a samu kuɗi nan zaka yi. In ka san gaibi zaka zama mara lafiya? Duk inda za a yi kar ka zamanto ba ka da lafiya zaka yi. Da ko ba wani abu mummuna da zai same ka. To har yanzu yan uwa musulmi, mu fahimci wannan karatu. Hakanan kuma yan uwa musulmi, ku sake tsokaci akan hadithin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa wato abin mamaki lamarin mumini, lamarinsa dukkansa alheri ne. In alheri ya same shi sai ya gode wa Allah, ya san daga Allah ne, ba dabararsa ba ne. Wallahi da wayo ke kawo arziki, da wasu masu kuɗin ko kusa da arziki ba su kai ba, ko kusa, inda wayo ne. Yake in kuma sharri ya same shi sai ya haƙuri, akasin haka sai ya zamanto alheri gare shi. Don haka lamarin mumini, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mumini mai ƙarfi shi ya fi mumini wanda ke mai rauni, mai ƙarfi, mai basira, mai ibada, mai azkar, mai zikiri, mai sada zumunci, mai biyayya ga iyaye, mai sanin ya kamata, mai yin ayyuka na alkhairi, ya fi mai rauni wanda ba ruwan shi sai ganin dama ya yi ibada, bai bi iyaye ba, gashi nan gashi da sauransu. Amma akwai alheri cikinsu duk. Don haka kai kwaɗayin abin da zai amfane ka, kar ka zamanto ɗan raraka, Ko ɗan tumasanci ko zaune gari banza. Aka yi kwaɗayi akan abin da zai amfani ka aiki. Kar ka gajiya, kar ka gajiya. Da wani abu zai same ka, ka ce kash, ayya, ina ma da na sani, kai ai da na yi kaza, ai ko da ba kaza, to da me yasa baka sanin ba? Ai da na san kaza da kaza na yi. A'a, ka ce Allah ya kaddaro abin da Allah ya so, kuma shi ke aikatawa. Kuma domin cewa da na sani, da na sani yana buɗe ƙofar wato shaiɗan. Yan uwa musulmi, ko wani mutum yana buri cewa ya rayu cikin nutsuwa da aminci da lafiya da wato yalwar arziki da kuma albarka da kuma wato kwanciyar hankali da kuma fahimta tsakaninsa da iyalinsa da zuriyarsa da 'yan uwansa da maƙautansa. Ayya, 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 ina zai iya haka? Ina kan zai abinda kowa yake so kenan, komai ya zamanto lami lafiya a rayuwa. Wayyo, baka isa ba, ba kuma zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Duk inda ko ka shimfiɗa rayuwar, lokacin da ma za ka shiga kan shiga cikin wata damuwar. Yan uwa musulmi, haka mutum yake wato buri a ce haka al'amarin yake. Hakanan ma yake fatan alheri cewa 'yan uwansa musulmi a duniyar mu ta musulunci suna cikin cikakken tsaro da kwanciyar hankali da arziki da komai. Ayya, domin me? Wannan shine kamala ta imani. Ayya, ina haka zai yiwu? Ina haka zai yiwu? Domin rayuwar jarrabawa ce. Shi yasa yan uwa musulmi, wato in ka dubi kisan ƙara dangi na ƙasƙanci da wulaƙanci da Isra'ila da al'ummata gwamnati ta suke, Allah ya la'ance su, Allah ya jefa musu da bala'in da ba za su iya fita ba, Allah ya ɓadda basirarsu, Allah ya sa makamansu su yi aiki a kansu, Allah ya hana su zaman lafiya, Allah ya mai da makircinsu kansu. Allah ya nuna mana wannan nan kusa ba nesa ba, da kuma munafukan ƙasashen da suke mara musu baya. Yan uwa musulmi, wannan kaɗai yakan sa maka baƙin ciki da damuwa da ma ka kasa yin bacci in dai kana da lamiri da imani a cikin wato zuciyarka. Ina to sai dai rayuwar yan uwa musulmi jarraba cewa musulmi, Allah ya halicci ita wato rayuwa da hikmarsa akan wahala ne da gwagwarmaya da wato jarrabawa iri-iri. Annabi Musa ya yi tafiya da almajirinsa Yusha'u ibn Nun wurin neman ilimi, aka yanki hanya a gaje, ce kai, lallai mun ci wuya, mun wahala, mun gaji a wannan tafiya tamu. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa ya kai dan adam, kai mai fafutuka ne da ƙoƙari zuwa ga ubangijinka, kuma da sannu zaka gamu da Allah tabaraka wa ta'ala nan kusa ko kuma wato nesa. Na gari ya sami kyakkyawan sakamako, na banza kuma Allah ya tsare mu daga ciki ya samu mummunan sakamako. Allah tabaraka wa ta'ala ce mun halicci mutum cikin wahala ne. Wai to shin ina mafita? Mafitar na ɗaya, yan uwa musulmi, shine alzimci neman mafaka wurin Allah da miƙa wuya zuwa gare shi da fuskantar Allah da ƙasƙantar da kai ga Allah da kuma tawakkali ga Allah da kuma kyautata zato ga Allah da kuma tsoron ukuba ta Allah. Duk wa'annan ladubba, wata addu'a ta Annabi Muhammadu wacce kowane dare in zai kwanta yake yi, ya ce Allah na miƙa kaina, na sallama zuwa gare ka, na fawwala lamari na gare ka, na kuma jingina bayana zuwa gare ka dan kwaɗayin ladanka da alkhairorinka, dan kuma tsoron uƙubarka. Ba mafaka ko matsira sai wurin tsira sai zuwa gare ka. Na ba da gaskiya da littafin da ka saukar da ko manzan da ka aiko, sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, yan uwa musulmi, yawan zikiri. Zikiri magani ne, yakan wanke zuciya, yakan sa maka farin ciki, yakan sa maka kaifin basira, kakan iya fahimtar abubuwa. Ga addu'a. Allah ya ce waɗanda suka ba da gaskiya zukatan suna samun nutsuwa da zikirin Allah. Ku ji ku fahimta, da zikirin Allah ne zukata wato suke samun wato nutsuwa. Allah ya ce Ubangijinku ya ce ku roƙen zan amsa muku. Addu'a kuma ita ce makami ta wato mu'mini. Na uku, ‘yan uwa musulmi, mutum ya zamanto yana da yaƙini akan cewa da sannu Allah zai kawo buɗe, zai yaye halin da ake ciki. Wannan yana da kyau, domin Allah ya ce da sannu Allah tabaraka wa ta'ala zai kawo wato sauƙi bayan kunci. Na huɗu, Mutum ya riƙa neman tsari wurin Allah ga barin waswasin shaiɗan, dan shaiɗan yana jefa mutane waswasi iri ne. To ya za a yi inda waɗannan an roƙi Allah har yanzu Falastinawa, ni ma rashin lafiya na ko talauci, na nemi kaza ban samu ba, na nemi aiki, wane ne ɗana, iyalina, wane ne? To in ka shiga wannan waswasin, to fa shaiɗan zai ja mutum kenan. Kuma fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inda za a ci jarrabawan, to zai ja mutum ya wuce wurin. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa idan shaiɗan ya buge ka da waswasi, to ka nemi tsarin Allah maɗaukakin sarki, domin shi mai ji ne ga maganganun bayi ko masani ne da wato halayensu. Kuma muminan bayi masu tsoron Allah, idan shaiɗan ya buge su da waswasi, nan da nan sai su tuna Allah, sai su dawo kan hanya ƙarara, suna kallo yadda ya kamata. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo, Allah ya yaye mana masifa, Allah ya yaye mana bala'i, Allah ya yaye mana cutattaki, Allah ya yaye mana kunci, Allah ya yaye mana damuwa, Allah ya yaye mana talauci. Duk abin da ya fi ƙarfinmu, Allah ya mana maganinsa. Bukatunmu na alkhairi, Allah ya biya mana. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya sa mu wanye da duniya lafiya. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah, Allah ya ɗauke wa ‘yan uwanmu da suke wato Falasɗinawa a Gaza da kuma Falasɗin, Allah ya ɗauke musu wannan masifa, Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya cire musu wannan raɗaɗi, Allah ya maida musu ninkin ba ninkin abin da suka rasa. Allah ya la'anci Yahudawa, Allah ya tona asirinsu, Allah ya mana maganinsu, Allah ya sanya idanuwanmu da abin da zai afka musu na bala'i. Allah ya ɗauke mana fitintunu da damuwa, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. All praise and adoration are due to Allah, the one and the only one, the creator, the nourisher, and the sustainer of the world, who says in the glorious Quran, you can, based on the tests and tribulations of life befalling you in yourselves, in your families, in your children, in whatever form that comes to you, and that you should know Allah the Most High is fully aware of the test you are passing through. What is required of you is to patiently persevere in order to pass this test. Brothers and sisters in Islam, let me ask you a question. Please, can you inform me and tell me, did you know anybody, man or woman, who has no any problem? Did you know that man? Did you know any woman who has no any problem? Please, if you know, because I don't know, please, can you tell us which world is this person living other than this world we are living? Is there any other world than this one? Would you? Alas, even children pass through one test or the other, conjoined children, some born with perforated heart, some blind, some even children have problems. Ponder on the saying of Allah subhanahu wa ta'ala, brothers and sisters in Islam. Allah commanded Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to say, tell them, O Prophet of Islam, I don't own for myself the wherewithal to benefit myself or to push away any tribulation except what Allah wills. If I had known the unseen, the ghaib, I would have done things that will be beneficial to me and that nothing bad will befall me if I know. So nobody knows. Nobody knows. In order that you may pass this test. Ponder also on the hadith of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who says, the strong believer, mu'min, is better and most beloved before Allah than the weak believer. You are strong, you are well educated, you venture in the sojourn, in seeking for the means of your livelihood, in protecting your family, in learning the Islam and doing things the way you are supposed to do, and not the wishy-washy one, a weak one who respects his not, who is always going about begging and asking, I mean, bringing to himself contempt and disdain. Even though in both of them there is goodness.
Therefore, be keen of what will be beneficial to you. And don't be weak. And that if something negative befalls you, don't say, "Had I known, had I known." No. Say, "This is the destiny. Because I've tried myself, my best, and I couldn't get it." And that "had I known" opens the gate of Satan. Brothers and sisters in Islam, every one of us wishes for himself a good life, peace of mind, affluence that is so vast in his and amicable understanding between him and his family, and all and so on and so forth. But alas, how would that be? Because the life is test. We always wish for the Muslim world to live in full security and economic stability and peace of mind. But alas, the life is a test. Brothers and sisters in Islam, the barbaric genocidal crime perpetrated by Israel, may Allah deal with Israel with what Israel deserves. May Allah show us to see the fall of Israel. May Allah Ta'ala grant us this. These things, even if you have something to enjoy, if at all you have conscience as a Muslim, you will not be able to live happily. And you will have sleepless nights. Allah the Most High, brothers and sisters in Islam, creates this life in utmost wisdom that it is permeated with tests, pains, sorrows, and agony in all ramification, and that there's nothing we can do, and we have to pass through that tunnel in order to get out. Therefore, what are we required to do is seeking asylum with Allah, submitting oneself to Allah, be in constant obedience to Allah, be hopeful in Allah Tabaraka wa Ta'ala, and fear your own shortcomings. To venture into dhikr, remembrance of Allah, and dua, for Allah says those who believe, their hearts find peace in the remembrance of Allah. Alas, in remembrance of Allah do hearts find peace and dua. Three, we should also have the moral quality of certitude that Allah will substitute the bad condition with the good one, as it is in the glorious Quran. Fourthly, brothers and sisters in Islam, always venture into seeking Allah's refuge against satanic whisperings, very dangerous. A lot of us will be saying, "Hey, I've tried myself. Why? Why me? Why that?" This is very dangerous. I have not gotten it. My friends have gotten it. My wife this, my children this. Why me? Please, please, if you do this, then you are falling into the trap of Satan. May Allah Tabaraka wa Ta'ala protect us against satanic whisperings. May Allah continue to be with us. May He continue to guide us. May He relieve us of the trying times. May Allah Tabaraka wa Ta'ala relieve our brothers in Palestine. May Allah Tabaraka wa Ta'ala reclaim Gaza. May Allah Tabaraka wa Ta'ala strengthen them. May Allah Tabaraka wa Ta'ala replenish in manifolds whatever that was lost. And may those who die be accepted as martyred before Allah subhanahu wa ta'ala. May Allah relieve us of the trying times ourselves. May Allah answer our prayers. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.